Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Manya-manya malamai da ke cikin wannan gida, maza da mata, muna kuwa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka. Muna kuwa fatan alkhairi, fatan alkhairi mai kai ga kowa da ke cikin wannan gida. To yau dai, yau bayanin mu shine akan sirri ne akan bayanin karya sihiri. Eh, akan bayanin karya sihiri ne, akan sa za mu yi bayani yau, akan sa za mu ba da sirri. Eh, in Allah ya yarda. Kuma sannan wannan sirri na Ismillah Azim da muka baku, in Allah ya yarda zuwa gobe, in Allah da za mu fitar da bayanin sa, sai ku zauna cikin shiri domin sirrin Allah da za mu bayyana muku duk yadda ake yin sa a cikin sauƙi, wanda kuma shi aiki ne mai sauƙi in Allah ya yarda. Eh, sai ku zauna cikin shiri domin ku saurari yadda ake yi, za mu fayyace muku yadda ake yin sa. Eh, in Allah ya yarda. To shi wannan sirri yadda ake yin sa shine za ka rubuta Qul a'udhu bi rabbil falaq ƙafa 71. Za a rubuta kuma Qul a'udhu bi rabbin nas ƙafa 71. Sai kuma a rubuta li'ilafi ita ma ƙafa 71. Yawwa, idan aka rubuta waɗannan, sai kuma a je a samo irin ƙulli-ƙulli haka na ledodi haka, kamar irin mutum ya sayi gyaɗa ya ci ya fasa, ba ya sunce ba, ya fasa ya je ya ci ya jefar da ledar. To wannan ƙulli-ƙulli na jikin su za a tattaro, za a je a samo su ma guda 70, za a je a samo guda 71. Eh, ko da igiya ne haka ta kaba haka, in dai a ƙulle take a yashe, za a iya ɗaukowa da ita, ita ma za a iya amfani da ita. Yawwa, to idan aka zo wannan rubutun, sai a zo sai a wanke waɗannan ledodin. Bayan an wanke su, sai a zo a zuba su a cikin wannan ruwan rubutun. Idan aka zuba, sai ka dinga kai kuma wanda aka yi maka sihirin ko aka yi maka tsafin, sai ka zo ka yi alola, ka yi nafila raka'a biyu, duk surar da ka ga dama za ka iya yi. Sai ka zo ka fara sussunce wannan ƙullukan. Yawwa, kana sunce su, dama za ka yi niyya cewa duka abin da aka maka, kamar yadda za ka sunce wannan ƙullun, Allah ya warware maka komai. To sai ka fara sussuncewa ɗaya bayan ɗaya, duka sai ka sunce su gaba ɗayansu, sai ka sunce su. To idan ka sunce su, sai a je a sami rami, a tona rami, sai a binne. To in Allah ya yarda komai ya zama tarihi. Wannan mujarrabin ne mai ƙarfin gaske, sai ku tura 'yan uwa kowa ya ƙaru. Domin akwai da yawa waɗansu a cikin gidan nan waɗanda suke taimakawa sosai, kuma muna ganin ƙoƙarinsu na tutturawa. To da Allah sai a ci gaba da ƙoƙari. Mun gode, mun gode sosai.